Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mu na labaranmu na yau da kullum. A yau za mu tattauna kan wani labari mai muhimmanci daga hukumar EFCC, wato Economic and Financial Crimes Commission. Hukumar ta yi iƙirarin cewa wasu daga cikin ma'aikatan asusun gwamnati suna taimakawa wajen aikata zamba a cikin sashen gwamnati. Wannan rahoto zai bayyana yadda wannan matsalar take shafar harkokin gwamnati da matakan da ake ɗauka. Hukumar EFCC ta yi zargin cewa wasu ƙwararrun ma'aikatan asusu suna bayar da gudunmawa wajen aikata zamba da cin hanci a sashen gwamnati. A cikin sanarwar da EFCC ta fitar, hukumar ta bayyana cewa wasu daga cikin masu gudanar da asusun gwamnati suna amfani da matsayinsu wajen gudanar da ayyuka na zamba, wanda hakan ke kawo hasara ga gwamnati da kuma yin illoli ga ayyukan. Hukumar ta ce wannan ya haɗa da bayar da bayanai marasa inganci, yin amfani da alamu na bogi da kuma tsara hanyoyin cin hanci a cikin sirri. EFCC ta bayyana cewa wannan ya zama wani babban ƙalubale da ke buƙatar a magance shi domin kare dukiyar al'umma da tabbatar da cewa ana gudanar da ayyukan gwamnati yadda ya kamata. EFCC ta bayyana cewa suna aiki tuƙuru wajen gano waɗanda suke cikin wannan lamarin da kuma ɗaukar matakan shari'a da suka dace don hukunta su. Sannan kuma ta yi kira ga dukkanin ma'aikatan asusu da su kasance masu gaskiya da amana wajen gudanar. Hukumar ta kuma yi alƙawarin cewa za su ci gaba da bincike don gano sauran waɗanda suke da hannu a cikin wannan cin hanci, tare da tabbatar da cewa ba a yi watsi da masu laifi. Masu kallon mu, wannan shine labarin da muke da shi kan ikirarin EFCC ga wasu ma'aikatan asusun gwamnati da ake zargin suna taimakawa wajen aikata zamba. Za mu ci gaba da kawo muku ƙarin bayani kan yadda ake magance wannan matsala. Muna godiya da kasancewa tare da mu a cikin wannan shafin namu na labaranmu na yau da kullum. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa don samun wasu sabbin labaran.